أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. والصلاة والسلام على نبينا محمد صلى الله عليه وسلم وعلى آله وصحبه ومن تبعهم بإحسان إلى يوم الدين. وبعد، السلام عليكم يا جماعة المسلمين. Yau kuma 17 ga watan 10, shekara ta 2020 daidai miladiya ta Annabi Isa alaihi salam. ‘Yan uwa musulmi, barkanmu da safiya na ranar Asabar ɗin nan, kuma barkanmu da saduwa a cikin wannan fili namu mai albarka wanda muka saba gabatar da wannan darussa. ‘Yan uwa musulmi, kar mu manta dai yau in Allah ya so ya yarda muna cikin fasalin janaya, wato fasalul janayati fil Qur'ani. Muna cikin fasalin abin da ya shafi kisa, wato na bin diddigin jini ga wanda ya kashe jini ɗin, ‘yan uwa musulmi, na ɗan adam. Wa sanabda'u bi awwalil mauti, da mu fara da farkon mutuwa. Farkon mutuwa a duniya, wani ne ya kashe wani, ita ce mutuwan da Allah ya faɗa mana a cikin Qur'ani wanda aka fara yin ta. Kuma ba a yi mai tatul adi ba, mutuwa ta al'ada, mutum ya rashin lafiya ya mutu, a'a, farkon mutuwan nan wani ne ya kashe ɗan uwansa daga cikin ‘ya'ya biyu na Annabi Adamu alaihi salamu. Malam, kaji jarabta da ta fara tasowa tun daga farko, ɗan uwan ya ɗauki hannu ya kashe ɗan uwansa da gangan, ‘yan uwa musulmi, wannan shine jarabta. Idan an lura a suratul Baqara, Allah subhanahu wa ta'ala yake faɗa wa mala'iku, ya ce, "Inni ja'ilun fil ardi khalifa." Ni ɗinnan mala'iku na gaya muku zan yi halitta, wato ta halifa, in aje a bayan ƙasa don ta zartar min da hukunci na. Mala'iku suka ce wa Allah, a'a, Allah, ataj'alu fiha man yufsidu fiha wa yasfiku dima'a wa nahnu nusabbihu bihamdika wa nuqaddisu laka. Allah ya ce, a'a, inni a'lamu ma la ta'lamuna. Wato, yaya Allah zaka sa khalifan da in ka sa ta a bayan ƙasa za su yi taɓarna, sannan kuma za su yi ta zubar da jinin juna, wannan ya kashe wannan da gangan? Malam, ku dubi abin da duniyan nan take ciki a yanzu, ‘yan uwa musulmi. To, aka samu jarabta, shi kansa halifan da aka fara sako shi, shi ya fara saba wa Allah a duniya. Allah ya ce kar ya ci itace, shaiɗan ya zuga shi ya je ya ci itacen nan, ya fa'asa Adamu rabbahu fagawa, Annabi Adamu ya saba wa ubangijinsa fagawa, ya shiga wahala iri-iri, da kyar Allah ya karɓi tubansa, sun majtabahu rabbuhu fataba alaihi wahada. Sannan da aka tashi ɓangaren mutuwa, ‘ya'yan nasa guda biyu da yake da su, ɗaya sai ya ɗauki makami ya kashe ɗaya da gangan. Wannan shine farkon mutuwa. To ku dubi abin da duniyar na tashin buɗe yanzu. Ran mutane gara kiyashi ya fi shi daraja, domin kiyashi ba mai fita farautansa don ya kashe shi. Zai ta harkansa ne, sai dai in wani ya taka shi ko kuma a'a wani shagga ya zo ya cinye shi. Amma ran mutanen kiyashi yau a duniya nake faɗa, ba a Najeriya ba, ya fi wato ran mutane daraja, ya fi ran mutane kwanciyar hankali da ɓuya. Ku dubi yadda ake kashe mutane a ƙasashen duniya da makamai mugga da rokoki da bom bom da menene. Kafin mu zo ƙasar mu, ku dubi yadda ake yi, ƴan uwa musulmi. Wannan duniya ta shiga da jarabta. ‘Yan uwa musulmi, an ajiye littafin Allah a baya kamar dai ba mu da shi a duniyar nan, ‘yan uwa musulmi. Ba fa wannan ana faɗan kafir, a'a, musulmi kaɗai, ku duba ku ga yadda al'amara suke tafiya. To Allah subhanahu wa ta'ala wa fi suratul ma'idati, a cikin ma'idati, wato aya 270, 200, 370, sannan kuma 200, aya ta 27 zuwa aya ta 20, ta 37. ‘Yan uwa musulmi, ƙala ta'ala, Allah ya faɗa mana a wannan sura, kamar yadda Abdallah Hassan Lamido zai karanta mana, ya ce, "Watlu alaihim naba abanai Adama."
أعوذ بالله من الشيطان الرجيم. بسم الله الرحمن الرحيم. واتل عليهم نبأ ابني بالحق إذ قربا قربانا فتقبل من أحدهما ولم يتقبل من الآخر.
Ya ce mana Allah.
قال لأقتلنك. قال إنما يتقبل الله من المتقين.
Ya ce ya Rasulallahi, annabi Muhammadu sallallahu alaihi wasallama, watalu alaihim, ka karanta wa mutanen nan naka labari na ba'abanayi Adama, labarin ‘ya'ya guda biyu na annabi Adama, bil haqqi, kuma ka karanta musu da gaskiya. Duk abin da muka baka ka karanta wa mutanenka a cikin kissan nan gaskiya ne, annabi Muhammadu, haka akai. Izi a lokacin da ƙarraba ƙurbanan suka kusanci Allah da wata ibada ƙurbanan kusanta, fatuqbila min ahadihima, sai aka karɓi ibadan ɗaya daga cikinsu, walam yutaqabbal min al-akhar, ba a karɓa daga ɗayan ba, ɗayan Allah bai karɓa masa ibadansa ba. Wanda ba a karɓa masa ba, ƙala sai ya ce wa ɗan uwan nan nasa, uwarsu ɗaya ubansu ɗaya, ƴaƴan Annabi Adamu, ya ce masa la'aqatulannaka, lallai ni kuwa sai na kashe ka. Ya ce a'a, yaya za ka kashe ni? Baka sani ba ne, inna ma ya taqabbalu Allahu minal muttaqin, Allah yana karɓan ibada kadai ne daga wajen masu tsoron Allah. Ka ji tsoron Allah, Allah ya karɓi ibadanka. Wannan ya nuna ɗayan bashi da tsoron Allah, ɗayan shine mai tsoron Allah. Dan uwan nasa ya ce masa to la in basatta ilayya
لئن بسطت إلي يدك لتقتلني ما أنا بباسط يدي إليك لأقتلك.
Ya ce mana
إني أخاف الله رب العالمين.
Ya ce la in basatta yadaka ilayya yadaka li taqtulani, to ni dan uwana bari in gaya maka, idan ka shimfiɗa hannunka zuwa gare ni li taqtulani, domin ka kashe ni, ma ana ni ban zamo bi bashi in yadiya, ni zan shimfiɗa hannu ilaika zuwa gare ka li aqtulaka, do in kashe ka ba. Inni ya ce ni ɗin nan akhafu Allah, ina jin tsoron Allah. Aya ƙarshen ta ta nuna mai tsoron Allah ba zai ɗauki makami ya kashe ran wani da gangan ba, ɗan uwa musulmi. Yace ina jin tsoron Allah rabbal alamina, ubangijin dukkan halitta, ni ba zan iya kashe mutum ba. Kaji in ji wannan mumini. Yace gaban
إني أريد أن تبوء بإثمي وإثمك فتكون من أصحاب النار.
Yace mana
وذلك جزاء الظالمين.
Yace abin da yasa ba zan kashe ka ba, inni uridu, ni ina nufi ne, an tabu bi ithmi, ka tafi da zunubi na, laifi na da nake da shi a wajen Allah, wa ithmi ka tattara tare da laifinka. Idan ka haɗa laifina da naka, in ka kashe ni ka cire min raina, fatakuna, sai ka kasance min ashabin nari, daga cikin ƴaƴan wuta. Ashe duk wanda ya je ya tare wani mutum mumini irin wannan da gangan, musulmi, ka je ka kashe shi, to ka ɗauki zunubinsa ka haɗa da naka zunubin, za ka kasance daga cikin min ashabin nari, ƴaƴan wuta. Wa zalika, ai ko dama a je lahira a shiga wutan jahannaman nan, jaza'u zalimina, shine sakamakon azzalumai. Allah ya fassara cewa duk wanda ya ɗauki makami ya kashe ɗan uwansa musulmi da gangan, to wannan ya shiga kamfanin azzalumai wanda za su shiga wutan jahannama. Amma duk da haka wannan wa'azi ne ya ce fa tawwa Allahu
فطوعت له نفسه قتل أخيه فقتله فأصبح من الخاسرين.
Duk da haka dai wannan ja'iri wanda ya kashe ɗan uwansa, fa tawwa'at lahu nafsuhu, sai ransa ta raya masa, ta ƙawata masa, wato qatala akhihi, kashe ɗan uwan nan nasa, ransa ta tabbatar masa kawai ya je ya kashe shi kawai. Fa qatalahu, sai ko ya kashe shi. Fa asbaha min al-khasirina, daga nan sai ya wayi gari daga cikin masu hasara. Yayi hasara, ba shi da addini, ba shi da imani, ya kashe dan uwansa, yanzu ba shi da dan uwa, ɗan uwa musulmi, ya wayi gari a cikin wannan hasara. Yace gaban
وبعث الله غرابا يبحث في الأرض ليريه كيف يواري سوءة أخيه.
Na'am.
قال يا ويلتى أعجزت أن أكون مثل هذا الغراب فأواري سوءة أخي فأصبح من النادمين.
Allah ya ce da ya kashe wannan gawa, lisanul hali ya nuna ga gawa a gabansa, ya tsaya yana ta takaici, yana ta nadama, ya kashe ɗan uwan ya rasa shi, ma bai san yadda zai yi da shi ba, barinsa zai yi a nan ya ruɗe ba, Allah bai ba da basira ba lokacin nan, ba a san me ma za a yi wa mamaci in ya mutu ba. Allah ya ce fa ba'atha Allahu guraban yabhasu fil ardi, sai Allah ya aiko hankaka, hankakan nan ya zo yana tono a cikin ƙasa. In ji Allah subhanahu wa ta'ala, wasu ardi li yuriyahu, don ya gwada masa kaifa yuwari sau'ata akhihi, hanyar da zai bi ya bunne dan uwansa. Kaga wannan hanyar ma bai san ta ba, ɗan uwa musulmi. Wannan shine mutuwan farko, wato mutuwan tana cike da takaici domin ya kashe dan uwansa mumini, ɗan uwa musulmi. Sannan kuma mutuwan tana cike da karantarwa nan gaba. Ashe kenan idan wani mutum ya mutu, to za a tona kabari irin yanda hankaka ya zo ya gwada masa yanda ake kabarin nan a binne ƴaƴan Adamu. Shine ake tafiya akai har yanzu, ɗan uwa musulmi. Yabhasu fil ardi liyuriyahu kaifa yuwari sawata akhi. Qala, sai ya ce, ya wailata, ya kaitona, a ajastu, na gajiya ma, an akuna, in kasance, misla hadal gurabi, kaman wannan hankaka tsuntsu, a ce ya fi ni dabara yanda za a yi wa mamaci wanda ya mutu. Yace yayi takaicin wannan abu. Fa ajastu an akuna mithla hadal gurabi fa uwari sawata akhi, wato yanda zan yi in binne wato sawata ai gawan akhi, dan uwana da take gabana, in ji wannan mutumin da ya kashe mutum. Fa uwari sawata akhi. Qala ya walati ajastu an akuna mithla hadal gurabi fa uwari sawata akhi fa asbaha minan nadimina. Wannan mutumin daga nan sai ya wayi gari yana daga cikin masu nadama, ɗan uwa musulmi. Asara ta tabbata a gare shi, abinda zai ƙwace shi bai shiga wutan jahannama ba, sai in ya ji tsoron Allah nan da aka ce ya taqabbalu Allahu minal muttaqina. Idan ya tuba ma Allah, to Allah zai yafe masa, maza ya kama ibada. Wato haka ne, ɗan uwa musulmi, abu yake tafiya. Ya ce gaban.
من أجل ذلك كتبنا على بني إسرائيل أنه من قتل نفسا بغير نفس، أنه من قتل نفسا بغير نفس أو فساد في الأرض فكأنما قتل الناس جميعا.
Na'am, na'am.
ومن أحياها فكأنما أحيا الناس جميعا. ولقد جاءتهم رسلنا بالبينات ثم إن كثيرا منهم، ثم إن كثيرا منهم بعد ذلك في الأرض لمسرفون.
Ku duba wannan duniya lokacin Annabi Adamu daga shi sai ‘ya'yan nan nasa malam. Amma ana tafiya da kaɗan kaɗan ana ƙaruwa, aka iso su shi su, aka iso su Annabi Idrisu, haka aka shigo wajen su Annabi Nuhu. Jama'ar dai ba ta da yawa, haka take tafiya. Malam, aka gangaro dai har aka iso wannan zuriyan da ta fito da Bani Isra'ila. To Allah ya ce min ajali zalika, amin ajali zalika alqatli, saboda wancan kisa da aka yi na ganganci, daga nan katabna ala bani Isra'ila, muka rubuta wa bani Isra'ila, annahu damiru shani, yanda shani yake daga yanzu, man qatala nafsan, duk wanda ya kashe rai, bi ghairi nafsin, ba tare da ran ta kashe wata rai ba, wannan mutumin shi kadai Allah ya yanke wa hukuncin kisa a duniya. Man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda ya kashe rai da gangan ba tare da ran ta kashe wani ba, shine Allah ya nuna ita ma za a kashe ta. Qur'ani da ya zo da wannan dokoki, ɗan uwa musulmi. Shi kadai Allah ya hukunta a kashe shi a cikin Alqur'ani. Bayan nan ba a yadda wata rai a kashe ta ba, ko ta waye ran, ko ta musulmi ko ta kafiri, idan ba wajen yaƙi ba. Ko wajen yaƙi dole ta kama. Allah ya ce uzina lil ladina yuqataluna bi annahum zulimu wa innahum ala nasrihim laqadir. Domin kafirai sun zo sun ce za su kashe su, a kashe Annabi Muhammadu, a gama da addinin musulunci. Allah ya ce a an muku izini ku tashi ku kare kanku, ku tsiratar da iyalanku da mutuncinku, ku kare addininku, domin an zalunce ku, don haka ku tashi, wa inna Allah ala nasrihim. Ashe kaga yaƙin dole take kama musulmi sannan yayi yaki, sai in an zo za a hana shi addini, za a kashe shi, sannan Allah yake cewa to ku kare kanku. Wannan ana nufin dafi'un nafsi kenan, ana nufin wannan kare rai ne, kare kai ne, in ba haka ba sai a kashe ka. Ashe in ba haka ba babu dalilin kashe mutum, ɗan uwa musulmi. Don haka man qatala nafsan bi ghairi nafsin, wanda duk ya kashe rai ba tare da ran ta kashe wani ba, to fa ka annama qatala nasa, Aw fasadin fil ardi, ko kuma ya je ta barna a bayan ƙasa, irin fashi da makami, irin da duk abubuwa barnan nan da ake na kashe-kashen mutane, ɗan uwa musulmi. Aw fasadin fil ardi fa ka annama qatala nasa jami'a, to wanda duk ya kuskura ya kashe rai guda ɗaya, kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya, domin mutanen duniya gaba ɗaya sun ginu ne akan ran Annabi Adamu. An yi sanda yake shi kaɗai ne, sanda Allah ya mulmula shi da ƙasa ya gina shi, wa nafakhtu fihi min ruhi, da na gina Adamu na busa masa rai, ya tashi ya zama mutum, lokacin ko matarsa babu, shi kaɗai ne tallin tal mai rai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da an zo an kashe Annabi Adamu, an cire ran a wannan lokaci, mu ɗin nan da muke magana da duk babu mu a duniya. Kaga an kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Amma da aka bar ta ran nan, ta je ta haifi ƴaƴa, har wani ya kashe wani, haka nan yaɗuwa duniya yau gashi, wato wa basta minhuma rijalan kathiran wa nisaa, duniyan nan Allah ya cika ta da mutane maza da mata a sanadiyan Annabi Adamu tare da matarsa. Ƴan uwa musulmi, ku dubi yadda duniyan nan ta yi yawa. Ashe da an kashe Annabi Adamu, ina muke? Ba mu da shi. Da wannan Allah ya kwatanta ya ce wanda duk ya kashe rai guda ɗaya da gangan, to kamar ya kashe mutanen duniya gaba ɗaya. Ranar kiyama idan Allah ya tada shari'a, zai tsaye da wannan mutumin duk da ya kashe wani, Allah yana tuhumansa a kotunsa, zai yi shari'a da shi akan ya kashe masa mutanen duniya gaba ɗaya. Malam, wani irin hukunci zai sauka kan wannan mutumin? Hukuncin nan ba shi da kyau, ƴan uwa musulmi. Don ka faka annama qatalan nasu jami'a wa man ahayaha, wanda kuma duk ya tsiratar da rai guda ɗaya, wato wanda duk ya tsiratar da rai guda ɗaya, wato ya tsiratar da ita, ya sanadiyar rayuwanta bai kashe ta ba, to fa ka annama ahayan nasa jami'a, kaman ya rayar da mutanen duniya gaba ɗaya. Ku dubi da aka bar Annabi Adamu ya rayu a duniya, yau duniya ta rayu, ga sanan ta cika da mutane, da an kashe shi da an kashe mutane, ƴan uwa musulmi. Fa ka annama ahayan nasa jami'a wa man ahaya fa ka annama ahayan nasa jami'a. Yace wa menene gaban? Walaqad ja'at rusuluhum bil bayyinati, lalle haqiqa ja'at rusuluna bil bayyinati, lalle mutane manzanni mu sun zo musu da hujjoji mabayyana a bayan ƙasan nan. An kawo dokoki, kisan mutum haramun ne, wanda duk ya kashe mutum ga musifan da zai same shi. Thumma inna kaseera minhum ba'da zalika fil ardi la musrifun, sannan su ka mutane bayan wannan gargaɗi duka suka koma la musrifuna, suka dage da barna, suna kashe kashe, a kashe wannan. Yau ran mutane dai ya na kiyashi ya fi shi daraja, domin kiyashi hankalinsa a kwance ne, ba mai farautar neman sa, babu mai kashe shi, ba mai harbinsa da bindiga, ba mai harbinsa da roket, ba mai sa masa bom, sai dai in taka shi kai baka sani ba, ko kuma wani shaggogi masu tsince-tsince su same shi su cinye su yi kiwo da shi, shine kawai matsalansa. Amma mu yau gaba ɗaya duniya nake faɗa, ba Najeriya ba, matsala ya same ta. Duk inda kake baka da aminci, baka da kwanciyar hankali, ɗan uwa musulmi. Ku dubi yadda abubuwa suka taɓa ƙarya ya ɗan uwa musulmi. Sai ya ce gaban.
إنما جزاء الذين يحاربون الله ورسوله ويسعون في الأرض فسادا أن يقتلوا أن يقتلوا أو يصلبوا أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو تقطع أيديهم وأرجلهم من خلاف أو ينفوا من الأرض أو ينفوا من الأرض ذلك لهم خزي في الدنيا ولهم في الآخرة عذاب عظيم.
Ya ce mana. أو ينفوا. Ya ce. To Allah ya ce inna ma jaza'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu, lalle sakamakon waɗanda suke yaƙan Allah. Ashe ku ji don Allah dan Annabi, duk wanda ke kashe mutane da Allah yake yaƙi. Da Allah ku ji wannan akwai mummunan matsayi a nan. Duk waɗanda suke kashe mutane nan, Allah ya tabbatar da shi suke yaƙi. Ranar kiyama in an tare kiyama zai tuhume su. Ka ji fa a baya ayan nan fa Allah ya ce duk wanda ya kashe masa rai guda ɗaya tal, ran ma ko tawaye, zai tsaye da shi a gaban kotunsa yana tuhumansa ya kashe mutanen duniya da shi Allah ya halitta. Shi kaɗai. Malam zai iya ɗaukan wannan musifa? Masifansa kawai zai dawwama a wuta. Magana ta ƙare. Ya ji kisa in yana da daɗi. To Allah ya ce inna ma jazaa'ul ladina yuharibuna Allah wa rasulahu. Lalle sakamakon waɗannan da suke yaƙan Allah da manzon Allah sallallahu alaihi wa sallama. Kaji mai kisan mutum yana yaƙi da Allah, yana yaƙi da manzon Allah, wannan yaƙi yayi muni, ɗan uwa musulmi. Wa yas'auna fil ardi fasadan, kuma suna tafiya a bayan ƙasa suna taɓarna kowace iri, a yanka, a sa wuka, a yanka mutum, a sa bindiga a harbi mutum, a sa igwa a jure mutum, a sa bom a sawa mutum ya masallaci ko wani gu a sa ya tarwatse, a kashe mutum ɗaruruwa malam.
Kai, wannan abu yayi muni, ɗan uwa musulmi. Fasadun abi, wato Allah ya ce fasad menene ya tsarfa fasadan, to irin wayannan an yuqattalu, idan an kama su to sai a kashe su, aw yusallabu, ko a tsire su, aw yunfaw min al-ardi, ko kuma a kore su a bayan ƙasa, a haɗu ai dankon su, a kora su su bar ƙasa don wannan barna ta rabu, inji Allah malam. Wa aw tuqatta aydihim wa arjuluhum min khilafi, ko kuma a yayyanke musu hannun dama da kafan hagu. Idan aka yanke mutum hannun dama, aka yanke kafar hagu, ya zama cokali, babu yanda zai je ya samu mutum ya kashe, ba zai iya tasiri ba. Malam, ka ji hukuncin da Allah ya yanke mutane da suke kashe na duniya nake faɗa, ba Najeriya kawai ba, duniya. Duk waɗanda suke kashe-kashen nan da bindigu da sojoji, kaji kaga abin Libya musulmi da musulmi ne, Syria musulmi da musulmi ne, Lebanon musulmi da musulmi, wato Yaman musulmi da musulmi, Iraki musulmi da musulmi. Ku duba ku gani. Don haka muke kiran waɗannan ƙasashe na Larabawa su farka su daina kashe junansu. Dubi yaƙi yau shekara yau kusan 9, Saudiya malam ta kawo jirage tana yaƙin mutanen Yaman, wanda ta kwato wa wanda aka masa juyin mulki, wato gwamnatinsa. Musulmi da musulmi, ba kafiri ciki ko ɗaya. Ku duba, wai za ta kwato shi, ta ajiye shi a Riyadh, ta masa fadan gwamnati a can yana zaune, kuma ta zo tana yaƙin mutane, wai za ta kori waɗanda suka karɓi gwamnatinsa a dalilin ne. Ga sunan mutane a daji suna mutuwa, babu abinci, ga rashin lafiya, ga shi nan dai malam ƙasa ta yamutse, an kashe mata, an kashe tsofi, an kashe yara. Malam, ka ga yara wani an tsinke kafa malam, in an nuno abun takaici. To me ake nema a irin wannan? A zauna a sulhun ta mana. Abinda Allah ya ce ai sulhu, in an yi sulhun nan shikenan an wuce wannan matsala. Saudiya ya kamata ta tsaya duk inda musulmi, ita ce shugaba a duniya, inda a musulunci ne, duk inda ake rigima tsakanin musulmi da musulmi, Saudiya ke sa kafa ki je sulhunta su, ki ce ke ce uwa, wannan ku bari, wannan ku bari, miye matsalar ku, ku daidaita wannan abu. Ya za ki ɗauki jiragen sama ki zo kina harbin ƴaƴan bayin Allah musulmi, ba kafirai ba? Yanzu wannan shari'ar gaban Allah za a yi ta fa. To haka ƙasashen nan duk suka zama na Laraba wannan malam, jarabta ta shiga malam, suna kashe junansu, ba kafiri ko ɗaya, duka mai sallah. To wannan bala'i ina za a kai shi, ƴan uwa musulmi? To in aka kama irin waɗannan masu wannan ta'addanci, an yi kattalu ko a kashe su, aw yusallabu ko a tsire su, aw tuqata aidihim ko a yanke hannunsu, wa arjuluhum da kafafunsu, min khilafin ta saɓani, a yanke hannun dama, a yanke kafar hagu, a ba su. Malam, kaji abin da Allah ya ce ayi hukunci, ƴan uwa musulmi. Aw yunfau ko min al-ardi, ko kuma a kore su daga bayan ƙasa. Zalika lahum khizyun fi dunya, wannan abin da za a musu walakancin duniya ne tukunna. Wannan hukuncin da za a musu a duniya. Wala hum fil akhirati azabun azimun, in an je lahira ko suna da azaba mai girma, wanda in an shiga har abada an shiga ba za a fita wa, ƴan uwa musulmi. Yace gaban.
إلا الذين تابوا من قبل أن تقدروا عليهم فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Haba malam, Allah sarkin rahama, Allah sarkin tausayin bayi. Ku dubi barnan nan da aka yi na kashe-kashen nan. Allah ya ce illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba. Malam, ku ji gata. Duk wannan barna da kai, Allah ya ce in ka tuban masa ka ce ka daina, malam, ba za ka shiga wannan wuta ba, Allah ya gafarta maka. Akwai abin da yafi wannan tausayi da rahama? Duk abin da kai nan malam. Illal ladina tabu, sai waɗanda suka tuba, amma min qabli an taqdiru alayhim, kafin a samu ikon kama su. Ashe in an kama ka kace ka tuba ba a karɓi tuban ba. Min qabli an taqdiru alaihim, kafin a samu ikon kama su, sai suka tuba da kansu suka ce sun bari. Shikenan Allah ya gafarta musu kashe-kashen da suka yi, yanzu Allah ya shafe musu, su koma mutanen kirki a kama ibada, Allah zai baku aljanna, ya karɓi tuban. Amma min qabli an taqdiru alaihim, amma ba sai an kama ba kuma ce ya tuba ba, wannan ba a yadda ba. Inji Allah. Allah ya ce min qabli an taqdiru alaihim fa alamu, ku sani.
فاعلموا أن الله غفور رحيم.
Idan suka tuba kafin a cin musu a kama su kan, fa'alamu, ku sani kuma waɗanda ku ba ku yin, kar ku yi mamaki don sun tuba, annallaha, lalle Allah gafurun mai gafara ne, rahimu mai tausayin bayi, mai jin kayin bayi. Allah ya gafarta musu, ya jin kayin su. To mala ai gata ta samu, don haka muna kira kashe-kashe da ake yi a duniyar nan a tuba a dawo ma Allah, Allah ya yafe wancan laifi, ɗan uwa musulmi. Yace gaban.
يا أيها الذين آمنوا اتقوا الله وابتغوا إليه الوسيلة وجاهدوا في سبيله وجاهدوا في سبيله لعلكم تفلحون.
Yace ya ayyuhal ladina amanu, ya ku waɗanda suka yi imani, ya ce ittaqullaha, ku ji tsoron Allah, ku daina wannan barna, ku daina wannan kashe-kashe, wabtagu ilaihi alwasilata, ku nemi tsanin saduwa da Allah a hanya mafi kyau, ku sadu da shi akan hanya mafi kyau, ɗan uwa musulmi. Wabtagu ilaihi alwasila wa alamu ko wa alamu anna Allah me ya ce wajahidu fi sabilihi, ku yi yaƙi domin ɗaukaka kalmar Allah, ku je ku dage da addini. Idan jihadi na addinin musulunci ya zo, to ku je ku yi jihadi, jihadi kare nafsi, difa'un anin nafsi ne, ku kare kanku, ku kare addinin ku. Idan an ce za a kashe ku, za a hana ku addini, a nan ne Allah ya ce ku je ku kare kanku, ku tunkuɗe wannan sharri kar a zo a gama da ku a kashe ku. Don haka da ku tsaya a gama ku, Allah ya ce ya ba ku izini ku kare kanku. Yaƙi kare kai ne. Musulmi ba sa fara tokalan yaƙi sai dai in arna sun zo sun ce musu za su kashe su, za su hana su addini, to a nan ne ake kare kai. Allah ya yarda, ƴan uwa musulmi, ya ce wa jahidu fi sabilihi, ku je ku dage da addini, ku dage da jihadi domin ɗaukar kalmar Allah, la'allakum tuflihuna, don ku samu babban rabo, shine aljanna in kiyama ta yi. Sai ya ce gaban.
إن الذين كفروا لو أن لهم ما في الأرض جميعا ومثله معه ليفتدوا به ومثله معه ليفتدوا به من عذاب يوم القيامة ما تقبل منهم ولهم عذاب أليم.
Na'am. Walahum Allah ya ce innal ladhina kafaru, lalle waɗanda suka kafurta, law anna lahum ma fil ardi jami'an. Me kuke nema a duniya? Allah ya ce irin waɗannan mutane da za su cika duniyan nan kaf da kuɗi, zinare, wani kuma ya ce zahaban mil'ul ardi, su cika ƙasan duniya, ba fa na Najeriya ba ko na ƙasar, duka duniyan, kuma tara duniya da za a yi da zinare da kuɗin daga ƙasa su taɓo sama ne, a cika shi mil'ul ardi zahaban. Allah ya ce wala tadabi, su je su bayo wa Allah don kar a sa su a wuta. Har shi ne Allah yake magana, ya ce law anna lahum ma jami'an wa mithluhu ma'ahu, ba ma ciki ɗaya na duniya ba, a cika ciki na kashi biyu, wato ninki biyu, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Allah ne yauta bihi min azabi yawmil qiyamati, don su ba Allah taron duniyan nan na kuɗi sau biyu don su fanshi kansu daga azabar ranar kiyama. Allah ya ce ma tuqbila minhum, ba za a karɓa musu ba. Allah ne zai karɓi kuɗi? Yau kotun duniya ne, matsalar duniya ne, yan sanda ne suka kama ka, sai ka je gaba da kuɗi ka kai beli. Amma banda Allah, Allah ya ce shi ma tuqbila min, duk wanda ya je da tsiyarsa da tsiyarsa za a saka masa, wanda ya je da arzikinsa da arzikinsa za a saka masa. Ma tuqbila min walahum azabun alimun, kuma suna da azaba wacce take madawwamiya. Hasali ma yuriduna.
يريدون أن يخرجوا يريدون أن يخرجوا من النار وما هم بخارجين منها ولهم عذاب مقيم.
An yukhriju, Abdullah. Yace Kai ne akan daidai ko ni ne akan daidai? Kai ne akan daidai? To Abdullah na faɗi, ya ban da wuyan faɗuwa. Allah ya ce yuriduna an yakhruju minan nari, kuma in an sa su a irin wannan azaba, Allah ya ce yuriduna, suna so, an yakhruju, su fito, minan nari, daga cikin wuta. Malam kaji, ashe yan wuta suna yunkurin fita daga cikin wuta. Allah ya ce wa ma hum, ba su zame, bi kharijina, masu fita, minan nari, daga wuta ba. Don haka kar ka yadda wani ya zuga kai sai ai ko an saka a wuta za a fudda kai. Uban ma zai fudda kai? Waye isa ya je wajen Allah ya ce a fudda kai? Allah ya gama shari'a, ya ba da takardan certificate na hannun dama. Ko baka wa amma man utiya kitabahu bi yaminihi ba? Baka taba ji ba? Wa amma man utiya kitabahu bi shimali, baka taba jin wannan ayar ba? Duk wanda aka bashi takardansa ta hannun dama, certificate ɗinsa na aljanna da lamban aljannansa da komi, wanda kuma aka bashi takardansa ta hannun hagu, certificate ɗinsa na lamban wutansa, gidan wutansa da komi, duk wanda aka sa su, to sun dawwama kenan a ciki. Waye isa ya karɓi wannan takarda na hannun dama ko na hannun hagu ya yaga ta, ya ce mu je mu ga Allah? Akwai mahalittar nan a duniya? To kar a zuga ka. Daga duniya nan ake tafiya da wannan matsala kyakkyawa, daga duniya ake tafiya da matsala mummuna. Kar wani ya zuga ka, ka yi abin da kaga dama ma, in ka je ma abin da ma ko an saka a wutan za a cece ka.
Ga Annabi Muhammadu. Annabi Muhammadu ya zo duniya, Allah ya turo shi ya hana wannan abun. Ka yi shi kuma ka ce ya zo ya karɓe ka akan mito. To su waɗanda ba su yi ba sun ji tsoron Allah. Ku da kuka yi kuma Annabi Muhammadu ya karɓo ku wajen Allah zai haɗa ku da waɗannan, ba ai zalunci ba ne kuke gani? Afa naj'al, ku karanta suratul Nun mana, suratul Qalami, ya ce afa naj'alul muslimina kal mujrimina. Yanzu yaya za a yi musanya muminai musulmi mutanen ƙwarai sun ji tsoron Allah kal mujrimina, kamar ‘yan banza mujrimai waɗanda suka tafka irin wannan, kuma mu je mu haɗa su a aljanna ɗaya? Allah yake tambaya a wannan aya, ya ce malakum, me yasa me ku ba ku da hankali ne? Kaifa tahkumuna, takaka kuke irin wannan hukunci? Don haka ne ba sai a bar kowa ma ya fole ba kawai yayi yanda yake so. Malam, kai abin da kake so ba kenan. Me ya amfanin aiko Qur'ani? Ku yi kaza ku bar kaza, bai amfani ba kenan fa. Zuwan Annabi Muhammadu bai amfani ba kenan. Inda haka ne sai a bar duniya kowa ya taka yanda yake so, tunda dai za a je a shiga aljanna gu ɗaya. A'a, wannan ba tsarin Allah ba ne, ɗan uwa musulmi. Yuriduna an yakhruju minan nari wa ma hum bikharijina minha. Allah ya ce ba za su fita daga wutar ba. Suna son fita amma ba za su fita ba. Walahum azabun muqimun da'imun tutur. Kaji muqimun kenan. Suna da azaba dawwamemmiya har abada, muqimun tutur. Akwai wanda ya isa ya buɗe tutur din Allah nan? Malam, ashe kenan ƴan uwa musulmi, daga nan ne wa fi suratul Furqani aya, cikin suratul Furqani Allah subhanahu wa ta'ala yana ce mana aya wato ta 28, aya zuwa ta 71, Allah zuwa aya ta 68 zuwa ta 71, qala ta'ala ya ce wallazina la yad'una ma Allahi ilahan akhar.
والذين لا يدعون مع الله إلها آخر ولا يقتلون النفس التي حرم الله إلا بالحق ولا يزنون.
ومن يفعل ذلك
ومن يفعل ذلك يلقى أثاما.
Allah ya ce wallazina, waɗanda ibadur rahmani kenan, ila yad'una ma Allahi ilahan akhara, sam sam ba sa bauta wa Allah tare da wani abun bauta. Allah kaɗai suke bauta wa, umurnin Allah kaɗai suke karɓa, inji Allah subhanahu wata'ala. Zarin daɗawa, wala yaqtuluna nafsa, ba sa kashe ran nan allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai in ta kashe wata. Kaji inda ya halatta a kashe mutum duk duniya, wannan kadai Allah ya yanke masa hukuncin kisa. Duk daga baya wanda aka kashe, ko ta hanyar shari'a ne aka kashe shi, idan ba kashe rai yayi ba to ba za a kashe shi ba. Ai kun ga masu fashi da makami, masu harbe mutane da Allah ya yanke musu hukuncin kisa, an yi kattalu ko a kashe su, aw yunfa min al-ardi, ko kuma a kore su daga ƙasa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To ka korewa daga ƙasa, idan ba su kashe wani ba, ba za a kashe su ba, sai sun kashe wani ake kashe su, ɗan uwa musulmi. To don haka Allah ya ce wala yaqtuluna nafsa, bayin Allah ba sa kashe ran nan allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqi, sai dai da gaskiya. Wala yazununa, ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, duk wanda ya aikata haka, wannan aya ta shiga a hukuncin zina, ta shiga a hukuncin kisa, ta shiga a cikin hukuncin shirka. Ayan ta hada abu guda uku, mun ɗauko ta ne don akwai wala yaqtuluna nafsa allati harrama Allah, bayin Allah ba sa kashe ran nan da Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai in ta kashe wata. Wala zinu, ba sa zina. Wa man yaf'al zalika, wa'anda duk suka aikata haka, duk wanda ya aikata haka, Allah ce yalqa asama, shine kansa da kansa ya ɗauka ya je ya shiga cikin zunubi da kansa, ba Allah ya sa shi da kansa ne ya shiga cikin wannan zunubi, inji Allah. Allah ya ce yudha'af lahul azabu.
يضاعف له العذاب يوم القيامة ويخلد فيه مهانا.
Yudha'af lahul azabu yawmal qiyamati, za a ninninka masa azaba ranar kiyama. Malam, kun ji alƙawarin Allah. Za a ninninka masa azaba ranar kiyama, kuma wa yakhludu fihi, zai dawwama a cikin azaban nan, muhana, a walakance. In ga mai fidda shi, wa mai fidda shi a walakance? Allah ya ce gaban.
إلا من تاب وآمن وعمل عملا صالحا فأولئك يبدل الله سيئاتهم حسنات.
Yace
وكان الله غفورا رحيما.
Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Allahu akbar. Da Allah ku ji barnan nan da aka yi, amma Allah ya ce illa man taba, sai dai wanda ya tuba. Wa amana, yayi imani, ma'ana ya gyara imaninsa, Wa amila, yayi aiki, amalan, aiki, salihan, mai kyawu yanda Allah yake so, ya tuba daga wannan, to fa ulaika, irin waɗancan mutane, yubaddilu Allahu sayyi'atihim hasanatin, ba ma kankare laifin ba, ba ma yafe laifin ba, ayyukan maimakon a rusa su a ƙona su, Allah ya ce sai a tattara su. Dubi zunubin nan malam, ya ce Allah ce sai ya canza su su koma hasanatin, ayyuka masu kyawu, a sa masa a mizaninsa, saboda albarkan tuba, saboda darajar tuba. Ku dubi shirka, ku dubi wato zina, ku dubi kisan kai malam. Allah ya ce ba ma yafe laifin kawai ba, a ayyukan zai tattara su, maimakon Allah ya kona su su lalace, sai ya ce zai canza su su koma hasanatin, aiki mai kyau, don darajar tuban nan malam. To Allah ku ji, ashe babu abin da fi tuba kyawu a duniyar nan, ƴan uwa musulmi. Wa kana Allahu, Allah ya kasance gafuran, mai gafara ne, rahiman, mai jinƙai. Yace wa man taba.
ومن تاب وعمل صالحا فإنه يتوب إلى الله متابا.
Wa man taba, duk wanda ya tuba, wa amila salihan, ya wannan ya gyara aikin sai aiki mai kyau, to fa innahu, lalle shi wannan mutumi, ya tubu ila Allah, yana tuba ne zuwa ga Allah, mataba, tuba domin Allah, tuba wanda ba za a dawo ba, ƴan uwa musulmi. Wa fi suratul an'ami aya 151 qala ta'ala, Allah ya ce kul ta'alu atlu ma harrama rabbukum.
قل تعالوا أتل ما حرم ربكم عليكم ألا تشركوا به شيئا وبالوالدين إحسانا.
Yace Yace gaban.
ولا تقتلوا أولادكم من إملاق نحن نرزقكم وإياهم.
Yace mana.
ولا تقربوا الفواحش ما ظهر منها وما بطن. ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Na'am.
ذلكم وصاكم به لعلكم تعقلون.
Allah ya ce ya Rasulullahi, Annabi Muhammadu sallallahu alaihi wa sallama, utulu, ka ce kul ta'alau, ka ce musu ku zo, ku zo ya ku musulmi. Atalu, ni Annabi Muhammadu da aka aiko ni in karanta muku ma harrama rabbukum alaikum, ku zo in karanta muku abin da Ubangijinku ya haranta muku karku. Farko ya ce Allah tushriku bihi shay'a, kar ku haɗa Allah da komai, kar ku yadda ku yi tsafi, kar ku yadda ku kuskura ku yi tsafi, ku haɗa Allah da wani wajen bauta. Allah ya ce wa bil walidaini, uwa da uba, mahaifa guda biyun nan ku kyautata musu ihsanan, kyautatawan gaske. Wanda baya kyautata wa iyayensa, baya musu abin da Allah ya ce yana da hali, Allah ba zai karɓi addininsa ba. Wala taqtulu auladakum, kuma kar ku kashe ƴaƴanku, wato kar ku kashe ƴaƴanku min imlaqin, don tsoron talauci. Wato kaga kana da ƴaƴa kaman jahiliya, ka zo kana kashe ƴaƴa wai kar su ta maka talauci ka mutu, inji Allah subhanahu wata'ala. Wannan ayan ta danganta har da masu zubar da ciki, duka sun shiga cikin irin wannan laifi. Duk wanda ya kuskure ya zubar da ciki na ɗan adam wanda aka halitta a cikin ciki, za a masa shari'a in kiyama ta yi akan kisa rai. Ƴan uwa musulmi, don haka kar ku kashe ƴaƴanku min imlaqin nanu narzuqukum, me kuke tsoro? Mu muke ciyar da ku, kuɗin iyayen ma, wa iyahun, da kuma ƴaƴan. To miye sau nawa Allah yake ciyar da mutane? Wani ma zai ba zai har ya mutu yana har ƴaƴan su girma su taso yana cikin talauci, sai ƴaƴan sun zo Allah ya azurta wani ya shiga cikin daula gaba ɗaya. Malam, ka ji hikimar Allah. To ka zo ka kashe ƴaƴanka, in ji Allah subhanahu wataala, kar ku yi haka. Wala taqrabul fawahisha, kuma kar ku je wa alfasha, kar ku kusanci alfasha. Ashar Allah ya hana mutum ya zama kaman irin mutanen nan da ba su da addini, kai ta tafka ashar mummuna, Allah ya hana, alfasha ne. Ka je ka nemi mata alfasha ne, zage-zage alfasha ne, kai ga abubuwan da bai kamata ba kaf ana kiransu alfasha. Kuma alfashan ma zahara minha, wanda ya bayyana a fili daga cikinta, wa ma baɗana, da ɓoyayyar alfasha, duk Allah ya ce karku yi. Allah ya ce annabi ka karanta musu abin da ubangijin sa. Kuma wala taqtulun nafsa, ku ji yanda Allah yake mai mata ayoyi na cikin Alqur'ani malam sau da yawa. Wala taqtulun nafsa, kar ku kuskura ku kashe ran nan allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, illa bil haqqi, sai in ta kashe wata. Zalikum, wannan abun da aka karanta muku Allah ya haramta muku ɗin nan, wasakum bihi, da shine Allah ya muku umurni da shi, da shi Allah ya muku wasiya, la'allakum ta'qiluna, ko za ku zama masu hankali, ku bambanta da dabbobi. In ba dabba ba dai, wane ne zai ɗauki makami yana kallon halitta ɗan uwansa mutum, Malam, ka sare shi. Kana kallo ya mutu a gaban ka. To kai kuma daga nan ina za ka je yanzu? Kai baka fiskanci ba za ka je inda ya je ba. ‘Yan uwa musulmi, kun ga wannan abubuwa akwai abin tsoro, don haka Allah ya mana gata, ya ce mu tuba, in mun tuba wannan laifuka duk gaba ɗaya ya gafarta su, ya yafe su, ‘yan uwa musulmi. Wa fi suratul Isra'i aya ta 33, qala ta'ala: wala taqtulun nafsa.
ولا تقتلوا النفس التي حرم الله إلا بالحق.
Ke ce mana.
ومن قتل ومن قتل مظلوما فقد جعلنا لوليه سلطانا فلا يسرف في القتل إنه كان منصورا.
Wa man qutila. Amni lil majhuli ne. Innahu kana mansura. Allah ya ce a suratul Isra'i: wala taqtulun nafsa, kar ku yadda ku kashe ran nan. Da Allah ku ji ayoyin nan wajen guda nawa Allah ya kawo su a Qur'ani. Allati harrama Allah, wacce Allah ya haramta a kashe ta, kar a kashe illa bil haqqi, sai in ta hanyar gaskiya ta kashe wuta. Wa man qutila, duk wanda aka kashe shi, mazaluman, yana wanda aka zalunce shi, ba ya je ya kai wa wani hari, wato wani ya ga za a kashe shi ya ɗauki makami ya tare kansa ya kashe shi ba, ba irin wannan ba. Wanda aka kashe shi yana an zalunce shi, haka kawai aka kashe shi. To faqad ja'alna li walihi sultanan, to mun sanya, inji Allah, mu da kanmu, li walihi, ga waliyinsa wanda ke bin diddigin jinin da aka kashe masa dan uwan nan, mai neman jinin dan uwansa, mun sanya masa sultanan, iko, mun bashi dama aje a kashe wanda ya kashe masa dan uwan nan. Amma fala yusrif fil qatl, kar ayi barna a cikin kisan, kar aje ayi wa wancan kisan gilla wanda ya kashe wani. A'a, a bi ta hanyar hukuma. Hukuma ta tsara, kowace irin hukuma a duniya ta tsara yanda take kashe mutane. Wata ratayewa take yi, wata kuma inji ne take da shi ƙato a sama, sai a sa mutum ya taka wani abu, sai a sako injin nan ya zo ya bugi kansa, ya mutu kenan. Gashi nan kisa iri-iri. Wasu kuma sun tanada kisa ne na abin nan, sai a rufe ido, a ɗaure mutum, sai a harbe shi da bindiga. Kowanne da irin yadda suka tsara kisan mai laifi irin wannan. To kar a je a ɗauki wannan, ɗauki adda, wannan ɗauki gariyo, a je a same shi a sassara shi gaja gaja, a yi masa gunduwa gunduwa. Allah ce kar a yi irin wannan kisa. Ya yadda a kashe shi, amma fala yusrif fil qatli, kar a yi barna a cikin kisa. Wato kenan Allah ya tsara hukumomi a duniya, sai a bi ta hanyar hukuma a je a kashe shi a cikin ruwan sanyi. Ƴan uwa musulmi, fala sai innahu, lalle shi wanda aka kashe nan ko wanda aka kashe masa dan uwan nan, kana ya kasance mansura, wanda za a taimake shi ne. Lalle hukuma ta taimake shi a nemo wanda ya kashe masa dan uwan nan don a kashe shi, inji Allah subhanahu wataala. Wa fi suratul nisa'i, cikin suratul nisa'i aya 92, aya 93, qala ta'ala: wa ma kana lil mu'minin an yaqtula mu'minan.
وما كان لمؤمن أن يقتل مؤمنا إلا خطأ.
Ya ce mana Abdullah.
ومن قتل مؤمنا خطأ فتحرير رقبة مؤمنة ودية مسلمة ودية مسلمة إلى أهله إلا أن يصدقوا.
Ya ce Kaji hukuncin Allah malam.
وإن كان من قوم عدو لكم وهو مؤمن فتحرير رقبة مؤمنة.
Ya ce wadiyatu.
وإن كان من قوم بينكم وبينهم ميثاق فدية مسلمة فدية مسلمة إلى أهله وتحرير رقبة مؤمنة.
Faman lam yajid.
فمن لم يجد فصيام شهرين متتابعين توبة من الله.
Ya ce
وكان الله عليما حكيما.
Allah subhanahu wa ta'ala ya ce, wa ma kana li mu'minin, bai kamata ga mumini ba, bai dace ga mumini ba, kai ba zai yiwu ga mumini ba ma, an ya katula mu'minan, ya kashe mumini da gangan. Allah ya ce abin da ya sani mumini ba zai iya yin haka ba. Illa khata'a, idan kaga mumini ya kashe mumini musulmi dan uwansa, to sai ta hanyar kuskure. Hanyar kuskure kuma yana nan da dama iri-iri. Hanyar kuskure yana yiwuwa farauta yake yi, ya ga wani yana kashi a bayan lamfo, ya tsammanin barewa ne, kawai ya sunku ya naɗa kibiya, pap, sai harba, sai ya ga mutum ya tumbule. Wannan kuskure ne, ba za a kashe shi ba.
In ji Allah subhanahu wa ta'ala, kuma ba zai shiga wuta domin wannan ba, sai dai abin da Allah ya faɗa masa hanyar tuban nan in ya ƙi da gangan kuma shi kuma. Sannan ko kuma ka je dukan wani abu sai ka samu mutum, kuskure ne, ko kana jan mota, kana jan mota, kana jan motar nan sai shikenan ga abin nan, kana jan motar nan sai kawai ka zo sai motar nan ko tayan ka ta fashe, ko kuma ka zo ka kaɗi wani mutum daga baka sani ba a cikin akan hanya. Wannan ma kisan kuskure ne, ɗan uwa musulmi. To ire-iren wannan ga sunan dai wanda kai kowa ma ya ga irin wannan kisan ya san ba da gangan ba ne, ɗan uwa musulmi. Kuma mutane suna tambayan mu, idan direba ya kashe mutane da yawa a cikin motarsa, yaya zai yi? Kowa zai yi wa kafara azumin wata 2 a jeren nan, ko da su 10 ne zai yi wata biyu sau 10? A'a. Sannan kuma akwai wani nan hanyar Abuja wajen Zuba ɗin nan, akwai wata 'yar kasuwa wanda ake sai da tumaki, mutane ne cunkus a wurin. Wata shekara wani mai tirela da ya ta ƙwace masa ya ratso, mutum 50 ya kashe a wurin. Mutum 50. To, idan an ce mutum 50 ɗin nan, an ce in ka kashe mutum da kuskure za ka yi azumin wata 2 a jere. To, mutum 50 ɗin nan, shi wannan mutumin da ya kashe su cikin kuskure mota ta ƙwace masa nan, zai musu wata biyu, wata biyu sau 50 wata nawa? Ba wata 100 ba ne? A ce wata 100 yana azumi? Ai kaga ba zai yiwu ba. Don haka ire-iren wa'annan wanda ya kashe mutane a tare da kuskure bai sani ba, to in ya zo kafara ɗaya zai yi wata 2. Azumin wata 2, in kai wata azumin wata 2 shikenan Allah ya karɓa. Ba zai yi a ce mutum 50 ɗin nan kowa sai ka zo ka masa wata 2 ba, ai ba za ka iya ba. Wannan ba za ka iya ba. ‘Yan uwa musulmi, to haka maslahan addinin musulunci take tafiya. Don haka duk wanda ya kisa mumini, Allah ya ce a saninsa mumini ba zai ɗauki makami ya kashe mumini ba. Musulmi ya ɗauki makami yana kallo ya kashe musulmi ɗan uwansa, a cire ransa a kansa yana kallo. Ya ce Allah ya ce a mumini ya san ba zai iya yin wannan ba. Kenan yana nufi in ka ga wani ya ɗauki makami ko da yana sallah ya kashe wani da gangan, a rannan an tuɓe masa mumini. Rannan ya koma ba mumini ba, kawai yana faɗa da Allah rannan. Rannan an tuɓe muminancin nasa, ‘yan uwa musulmi. To don haka in ji Allah subhanahu wa ta'ala, kai Yusuf, ka je ka ce matar Isa ne, makaniki mai gyaran motar nan mai kunce karafunan mota. Eh, ka ce in tashi karatu zan zo mu gaisa. Eh, dai ya kunce mana karafunan mota. Eh, in ji Allah subhanahu wa ta'ala, to Allah ya ce wa ma kana lil mu'minin, ba zai yiwu ba, kuma bai dace ba, kuma kai ba zai yiwu ma lil mu'mini an ya katula mu'minan, ya kashe mu'mini musulmi dan uwansa, illa khata'a, sai dai ta hanyar kuskure. Wa man qatala mu'minan, to kuma wanda duk ya kashe wani mumini khata'an ta hanyar kuskure, fatahriru raqabatin mu'mina, wato zai yanta baiwa mumina, ka sai baiwa mace, ko in tana hannunka sai ka yanta ta, kace na yanta ki kin zamo ɗa ba baiwa ba. Kai kafara a Allah, ka biya sakamakon kisan nan da kai na hanyar kuskure, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Fataribu mumiya. Sannan wadiyatun musallamatun, akwai diya wanda za a miƙa ila ahlihi, zuwa ga mutanen waɗanda aka kashe musu mutum ɗin nan, iyayensa ko wani yayinsa ko ƴan uwansa masu bin diddigin jinin su nan, to za a kasa diya, za a zo a biya diya zuwa gare su, illa an yasaddaqu, sai dai in sun yafe. Ashe kun ji diyar ma in an kashe maka dan uwa kana da izini, in ji Allah, ka ce a'a na yafe na barwa Allah. Allah zai baka ladan ka ranar kiyama. Kuna iya ku ce a'a mun yafe diya, ai dukan mu ɗaya ne, tunda kuskure ne mu mun yafe masa diya, ya je yayi azumin sa na wata 2. Ƴan uwa musulmi, amma in ba ku yafe ba to dole za a biya diya. Diya kuma ba a biyan kuɗi kaɗan diyar rai. Mutum ɗaya hukuma ce take shiga ciki a taro danginsa kaf a ɗora musu haraji sai sun biya, ba shi kaɗai ba zai iya biya da biya diyar in ba mai kuɗi ba ne. Eh, sai a tara ƴan uwan a ce to hukuma ta ɗora muku, ku taru ku biya masa kwaɗu. Hukuma ce take wannan aiki, sai a taru a biya wa'ancan mutane jinin ɗan uwansu. Allah ya yarda ku karɓa kuma ba haramun ba, Allah ya yarda. Sannan kuma shi ya je yi azumin wata 2 ɗin, sai dai in kun yafe diyar to abin da yake kansa ya yi azumin wata 2 ɗin kawai, in ji Allah. Fa in kana min qaumin aduwwin lakum, idan wanda aka kashe nan ya kasance daga cikin abokan gaban ku ne, Wanda kuke yaƙi da su, yaƙi da yaƙi, sai ka samu ɗan uwansu ka kashe, amma ba ta fiskan yaƙin ba, kuma ka kashe shi, amma ba a rashin sani, ba da gangan ba, wa huwa muminu, shi wanda aka kashe kuwa wanda ya kisa mumini ne. To me zai yi? Tunda waɗancan abokan gaban ku ne kuna yaƙi da su, amma ka kashe musu ɗan uwa a wani gefe can ba da sanin ka ba, to ba za ka biya diya ba. Fatariru raqabatin mu'mina, Allah ya ce a baiwa kurun zaka yanta mumina, ka je ka sai bawa ka ‘yanta shi sadaka, shikenan kai ka fara ga Allah subhanahu wa ta'ala. Ka ji su ba za ku ɗauki diya kuɗi mai yawan nan ba ku kai musu, domin suna yaƙan ku, za su samu ƙarfi su taimaka ne su zo su kada addinin musulunci. Kun ji hikima ta Allah. Su in kafirai abokan gaban ku ne, a'a, diyan kawai za ka biya, ai abin nan azumin ka abin nan za ka yi kawai, ka ‘yanta baiwa ne kawai, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato sai Allah ya ce wa in kana min qaumin bainakum wa bainahum mithaqun, idan kuma wanda mumini ya kashe ɗin nan kafiri ne, amma tsakaninku da su akwai alƙawari, akwai zaman lumana, kun rubuta yarjejeniya, ba za mu yaƙe ku ba, ba za ku yaƙe mu ba, za ku yi addinin ku, ba za mu taɓa ku ba, za ku taɓa mu ba, sai mu yi zumunci kawai, mu hulɗan kasuwanci, mu hulɗan komi. To irin wannan kafiran amana ake kiransu. Idan wani musulmi ya je ya kashe musu ɗan uwa a rashin sani, ɗan uwa musulmi, to irin wannan in ka kashe shi, fatahriru raqabatin mukum bainahum misaqun wa tahriru raqabatin mu'mina, zai sai baiwa ya yanta, shine kafaran Allah shi ɓangaren sa, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. Wato ya je sannan kuma fadiyatun, akwai diya kuma musallamatun wanda za a miƙa ila ahlihi, zuwa ga mutane, tunda kuna zaman sulhu, kuna zaman amana tsakaninku, akwai kulla wannan yarjejeniya. In ka kashe musu dan uwa a rashin sani da gangan, to Allah subhanahu wa ta'ala ya ce sai ka ba su diya a bar miƙa, aje a biya su kuɗin su. ‘Yan uwa, kuma sannan wa tariru raqabatin mu'mina, ka sai baiwa kuma ka ‘yanta, ko bawa namiji mumini ka ‘yanta, shine tsakaninka da Ubangiji kuma. To fa man lam yajidi, wanda bai samu baiwa da zai ‘yanta ba, kaman a halin yanzu nan kaga baiwa za ta yi wuya, ‘yan uwa musulmi, domin bawa baya samuwa sai in an yi yaƙi tsakanin musulmi da kafiri. Wato wa ma kana nabiyin an yakuna lahu asara hatta yuskina fil ardi, bayyuwa annabi da jama'ansa su samu ribatattun yaƙi waɗanda za a mai da su bayi sai ta hanyar yaƙi an zubar da jini. ‘Yan uwa musulmi, ta nan ne bawa yake halatta, amma ba za a kama mutum kurun a ce bawa ne a ta sayarwa a kasuwanni ba, haka kawai ba yaƙi, ba zai yiwu ba. Sai dai idan an tabbatar wannan iri kamammu ne tun da can na asalin yaƙi na musulunci an kama su, wannan ba a ‘yanta su ba har zuwa yanzu, to har yanzu suna nan a bayi, sai ran da aka ce an ‘yanta su suke zama ‘ya'ya. Don akwai irin wannan zuriya ba na yaƙin fin ƙarfi na sarakuna irin na ƙasar mu fa, sarki in ya fi ƙarfin gari ya je ya kai yaƙi ya kamo su da matansu da dukiyarsu da dabbobinsu a koro su. Shine kake gani duk garuruwan mu nan zaka je ka samu an yi ganuwa, ganuwa maganin yaƙi ne, za haka suke ta yi, wanda yafi wannan ya je ya yaƙa, ba irin wannan yaƙi ba, yaƙi na addinin musulunci da kafirci shine bawa yake halatta. To irin wannan bayi in akwai shi kenan, in babu Allah ya ce fa mallam yajidi, wanda bai samu bawan ba a halin yanzu kam, fa siyamu shahrayn mutatabi'aini, a maimakon bawan ya je ya azumin wata 2 a jere mutatabi'aini, ka fara daga farkon wata, idan wata ya ƙare an gama kwanakinsa, wani ya shiga, kar ka yanke azumin sai ka tsallaka ka kama, ba a yankewa, sai dai in larura rashin lafiya ko wani dai ba larura da ta gitta ba zai yiwu ba. To wannan azumin watan Ramadana ma ana shan ruwa bayan sallah a rama, ƴan uwa musulmi, larura bata bar komai ba, amma lafiyan ka lau, Allah ya ce bai yadda ka yanke azumin ba, da ka gama wannan wata sai ka shiga wani wata, sai kai wata 2, Allah ya ce mutatabi aini a jerance ba yankewa. To idan ka yanta bawa, in babu bawa, ka je ka yi azumin wata 2, taubatan minallahi, wannan ita ce tuba na kisan mutum da kuskure daga Allah. Allah ya karɓi tubanka, yanzu ka koma kaman baka kashe mutum ba. Dama ba da gangan ka kashe shi ba, ɗan uwa mutum. Wa kana Allahu, Allah ya kasance aliman, masani ne da halayen bayi, hakiman guri ga tsara dokoki, ga dokokin da Allah ya tsara mana. Yace gaban
ومن يقتل مؤمنا متعمدا فجزاؤه جهنم خالدا فيها وغضب الله عليه ولعنه وأعد له عذابا عظيما.
Yace mana Wa man yaqtul mu'minan, wanda kuma ya kuskura ya kashe mu'minan mumini musulmi, muta'ammidan da gangan, Gaba da gaba, ko bindiga ya harbe shi, ko gariyo ya sare shi, ko adda ya sare shi, ko bindiga ya harbe shi, malam, da gangan da nufi. Kai, wannan matsayi yayi muni. Fa jaza'uhu, to wannan sakamakon sa kawai jahannamu, wutan jahannama. Malam, ku ji munin kisa. Khalidan fiha, kuma zai dawwama a cikin ta, inji Allah. Waye zai fidda shi? Malam, kisan mutum ba ƙaramin mummunan abu ba ne. Ba ƙaramin mummunan abu ba ne. Kuma bayan nan ma wa gadiballahu alaihi, Allah yana jin haushin sa, ya fushi da shi. Malam, ku ji mummunan matsayi da ya shiga. Bayan nan wa la'anahu, Allah ya tsine masa. Ma'anar la'ana nisanta daga rahamar Allah ta har abada, shine tsinuwar Allah. Kai, wa a'adda lahu, Allah ya tanada masa tun kafin ya je lahira azaban, azaba azima mai girma, sai Allah ya san irin girmanta. Malam, kun ji bala'in kisan mutum. Rai, kai da ka tashi ka ganta baka san yanda aka yi taka ba ma balle ta wani, amma ka zo ka cire ta wani kuma da gangan. Abba malam, aka niyan faɗa da Allah malam. Kisa, a musulmi ba zai iya kashe rai ba. Allah ya ce in dai kaga musulmi ya kisa rai, to ka bincika za ka samu da kuskure ne. Idan ko aka samu ba da kuskure ba ne, to ba musulmin ba ne. Shikenan, a tsaya a nan. Shine wa ma kana mu'mini din, in ji Allah subhanahu wa ta'ala. To da Allah kun ji mummunan abu. To duk wanda ya kisa da kuskure, ga hanyar da zai bi su warware da Allah lami lafiya, Allah ba zai kama shi ba. Amma da gangan, Allah subhanahu wa ta'ala ce sakamakon kautan jahannama. Wannan bala'i ya tabbata a kansa. Wa fi suratul ma'idati, kar ku manta a suratul ma'idati Allah ya ce illal ladina tabu min qabli an taqdiru alaihi, sai dai waɗanda suka tuba kafin a kai ga kama su, kafin a kai ga kama su. Duk wanda suka tuba kafin a cafke su, suka tuba suka cewa Allah sun bari, to fa'alamu, ku sani, anna Allah gafurur rahim, Allah ya gafarta musu. Malam, kaji rahmar Allah. Waɗanda suka tuba kafin a kama su, suka tuba tsakaninsu da ubangijinsu, Allah ya ce to ya gafarta musu. Ashe masu kisan mutane, miye ne ba za ku tuba ba? Ga irin wannan garaɓasa, ga irin wannan rahma da Allah ya tattala. Barnan nan da kuka yi, idan kuka tuba Allah ya ce ya gafarta muku. Me yasa ba za a yi tunani a zo a tuba ba? Kashe kashe yayi yawa a duniyan nan yau malam. Eh, in ka je yaƙi a ƙasar Larabawa dai, musulmi da musulmi suke kashe juna. Wannan bala'i ina zai kai su? A ta da kiyama Allah ba zai fasa ba. Babu dan Allah a duniya yanzu, Allah ba zai fasa hukuncin nan ba, kowaye Allah ba zai fasa ba. Duk duniya babu annabawan Allah sai da Allah ya kwabe su, ya ce fa in sun taka shi zai kwabe su annabta. Ka san dai ba fi su daraja ba malam. Annabawa sai da Allah ya musu togaciya fa. To balle kai ni. Kuma Allah ya buɗa mana wannan ƙofa ta rahama dai, ba za ku yi tunani ku tuba ba, ku samu waraka tsakaninku da Ubangijinku. To ƴan uwa musulmi, a nan za mu dakata a wannan darasi namu. Abinda muka fassara da kuskure Allah ya gafarta mana, abinda muka faɗa daidai a cikin wannan karatu ni da ku Allah Ubangiji ya gafarta mun. Abin nan ne wa fi surati shamsi, a cikin surati shamsi kuma qala ta'ala haka ne, fa kadzabuhu fa aqaruha fa damdama alaihim rabbuhum bi dhanbihim fa sawwaha wa la yakhafu uqbaha. Wannan kuma aya ta surati shamsi ta nuna akwai wani kisa kuma da ake yi. Mutane ne za su yi mitin, ko su biyu ko su 10 ko su miliyan, su yi mitin su ce to wane mataki za mu ɗauka a kan wane? Sai mu ce a, sai su ce to a wakilta mutum ɗaya ya je daddare ya kashe shi mana. Shikenan suka yi mitin, suka wakilta wani, kai za ka iya kashe shi? Idan iya, to ka je ka kashe mana shi. Idan mutumin nan ya je ya kashe shi, to waɗanda suka yi mitin nan duk sun shiga. Duk kowanne yana da hannu a kisa ko bai da shi, to a kama shi a kashe shi. Ya shiga wannan hukunci. Waɗanda duk za su yi mitin don ba sa son mutum su tura a je a kashe shi, kamar haya kila da ake yi. Ko ya son haya kila a nan ƙasar an yi shi. Idan ba a son ka sai a je a yi mitin a wakilta wani mutum ya je har gidanka, ko kana da kuɗi ko kowa ba za a ɗauka ba, sai a yanka ka ko a harbe ka ko a kashe ka, a bar dukiyar ma ba za a ɗauka ba, kai ɗin ake so a kashe. To wanda suka yi mitin suka wakilta mutum ɗaya ko su nawa ne, duk sun haɗe a cikin kisa a wajen Allah. Hukuncin su ɗaya ne. ‘Yan uwa musulmi, wannan ayar abin da take nunawa kenan. Don haka Abinda muka fassara da kuskure, Allah Ubangiji ya gafarta mana. Abinda muka faɗa daidai, da ni da ku masu sauraro, Allah Ubangiji ya tara mu a cikin lana, ya ba mu ikon aiki da shi. Allah ya gafarta mana, ya gafarta wa iyayenmu, ya gafarta wa dukkan sauran ƴan uwa musulmi. Ƴan uwa musulmi, muna roƙon Allah subhanahu wa ta'ala, muna tawassali a gare shi da wannan Alƙur'ani namu mai girma. Allah ka zaunar da wannan ƙasa ta mu lafiya, albarka Alƙur'ani. Allah ka kare mu wannan fitina. Allah Ubangiji ka yaye mana ita, ka cire mana tsoron nan, ka kawo mana aminci, ka amintar da mu a gidajenmu, ka amintar da mu a hanya, ka amintar da mu a wajen harkokinmu. Allah ka ɗauke wannan fitinu, ka kawo mana zaman lafiya, ka kawo mana aminci a wannan ƙasa tamu. Allah Ubangiji ka taimaka mana ka samu gama lafiya. Akwai ƙasar wato Cote d'Ivoire, wato birnin Abidjan kenan. Wato ƴan uwa na can sun ce mana za a yi zaɓe ya yi kusa, sun ce a taimake su da addu'a. Allah ya sa kar a yi fitina a wannan ƙasa, don sau da yawa idan aka yi zaɓe kamar irin yadda yake gudana a Afirka ta Kudu, da an yi rigima, baƙi na ƙasashe daban-daban waɗanda suka zo kasuwanci, to mutanen ƙasan sai su bi kuma suna kwashe musu dukiya, suna kisan su. Malam, ka ji abin da ake ƙasashen duniyan nan. To muna roƙon Allah wannan ƙasa da farko ma Allah kar ya kawo fitina. Allah ya zaunar da fitina a wannan ƙasa ta Cote d'Ivoire, wato birnin Abidjan ɗin nan. Allah Ubangiji ya zaunar da su lafiya. Allah ka sa su yi zaɓen nan su zauna lafiya, kuma Allah ka kaɗe fitina a tsakanin nasu. Su kuma ƴan uwa mazauna can muna musu addu'a. Allah ya kare musu mutuncinsu, ya kare musu dukiyarsu, ya kare musu iyalansu, albarka Alƙur'ani. Allah Ubangiji ka kare su, Allah ka kare ƙasar ma baki ɗayanta da mutanen ƙasar. Muna addu'a da fatan alkhairi, Allah ya sa a yi wannan zaɓe lafiya, Allah ka kwantar da fitina, albarka Alƙur'ani. Allah ka fitar da su, Allah Ubangiji ka kawo zaman lafiya a wannan ƙasa, su yi zaɓe lafiya, su kammala lafiya, su naɗa sarauta lafiya, albarka Alƙur'ani. Da sauran ƙasashen mu gaba ɗaya irin su Nijar da maƙotan mu gaba ɗaya, Allah zaunar da mu lafiya domin ciwon mu duka iri ɗaya ne. Allah ka sa mu gama lafiya. ربنا ظلمنا أنفسنا وإن لم تغفر لنا وترحمنا لنكونن من الخاسرين. ربنا آتنا من لدنك رحمة وهيئ لنا من أمرنا رشدا. واعف عنا واغفر لنا وارحمنا، أنت مولانا فانصرنا على القوم الكافرين. سبحان ربك رب العزة عما يصفون، وسلام على المرسلين، والحمد لله رب العالمين. ما شاء الله.